Salamu alaikum guys. Wannan shine lecture na biyu akan yadda ake koyar da forex. Duk wanda ya biyo mu ya san a farko mun tsaya a technical analysis da fundamental analysis, wanda na yi bayanin technical analysis. Na yi bayani akan chart ake dubawa na kasuwa ta yadda za ka gani kasuwa za ta faɗi ne ko za ta tashi. Duk na yi wannan bayanin, kuma sannan na ce duk wanda ya biyo mu, nan gaba za mu koyar da yadda za ka iya analysis na kasuwa. Za ka yi analysis na kasuwa, za ka gane resistance level na kasuwa da support level nata, wanda za ka iya yanke hukuncin za ta faɗi ne ko za ta tashi. Sai fundamental analysis, wanda shine ban yi bayanin shi ba. To insha Allah yanzu zan yi bayanin shi. Fundamental analysis ma'ana news kenan, labaran da suke fitowa. Akwai labarai da yake fitowa wanda yake wa tasiri a kasuwa, wanda idan wannan labarin ya fito wata rana, idan ya fito labarin nan, idan ya fito, kasuwa takan iya faɗuwa, takan iya tashi, ya danganta da yanda a labarin ya zo. Labari idan aka saki news, ko da yaushe idan aka saki news, kasuwa za ta iya faɗuwa, za ta tashi, za ta iya tashi. Ya danganta da news ɗin a ya zo wa kasuwa. Amma kai a matsayinka na trader, babu ruwanka da duk yanda ya zo. In kasuwa faɗuwa ma ta yi, idan tashi ma ta yi, kai babu ruwanka. Kawai kai za ka samu riba duk yanda kai, wannan bai shafe ka ba. Kawai idan ta faɗi za ka yi, in za ta faɗi, ta faɗi, za ka yi sell ne. Idan ta tashi, za ka yi buy. Babu ruwanka, duk a yanda ya zo, kai kuɗi za ka samu kawai. A matsayinka na trader, kuɗi za ka samu kawai. Yanda ake a gane kasuwa, yanda ake a gane akwai labari, news kenan, news na fundamental analysis kenan. Yanda ake a gane akwai news, ko gobe za a saki news, ko jibi za a saki news, ko anjima za a saki news, yanda ake a gane, akwai application da duk wani trader yana da shi, kamar irin su investing.com ko kuma Forex Factory. Gashi nan, wannan application ɗin yana mana minimizing, yana mana, I mean, yana mana summarizing na duk wani news da aka saki. Zai yi summarize ɗinsa ya ajiye mana. Wannan application ɗin, duk wani news da aka saki zai yi mana summarize ɗinsa. Duk wani news da aka saki zai kawo mana shi a taƙaice, zai kawo mana shi. To duk wani trader yana da shi. Gashi nan, kun gan shi nan a sama, gashi nan. Duk wani trader yana da wannan application ɗin, saboda da shi ne ake gane yaushe ne za a saki news yau. Kuma sannan MT4 ko MT5 ɗinka su ma suna kawo news ɗin nan a taƙaice, suna summarizing wannan news ɗin, su ma suna kawo shi. To za mu yi gaba, shine currency pair, ma'ana kuɗaɗen da ake amfani da su wajen trading a forex. Kuɗaɗen da ake trading da su su ne USD, dollar kenan, EUR ma'ana euro, akwai GBP, Great British Pound, akwai JPY, Japanese yen, akwai CAD, Canada dollar, shine Canadian dollar kenan, akwai NZD, New Zealand dollar, akwai AUD, Australian dollar, akwai CHF, Swiss francs. Su ne gasan. Duk wanda ya shiga MT4 ɗinsa zai gansu, gasu nan kamar haka. Gasu nan, duk wanda ya shiga, gasu nan a sama, zai gansu kamar haka. Yauwa, gasu nan, gasu nan: Euro USD, GBP USD, NZD USD, XAU USD. Wannan XAU ɗin XAU, XAU ma'ana gold kenan. Ana kiran shi haka saboda shine SI unit ɗinsa a periodic table. Shine SI unit ɗinsa, shine ake kiran shi da XAU, XAU, saboda shine SI unit ɗinsa a periodic table, gold kenan, XAU. Yawwa. Yawwa, sannan kuma a shi wannan currency pair ɗin, kuɗaɗen da ake amfani da su, akwai wanda ake cewa base currency, akwai quote currency. Base currency and quote currency a shi wannan currency ɗin. Yauwa, yanzu idan ka ɗau euro USD, gashi nan euro da USD, currency na farko wato euro.
Shine currency na farko, shi ake kira da base currency. Shi kuma currency na biyu, USD, wato dala, shi ake kira da quote currency. Saboda idan kuka kalla, duk euro ta fi USD daraja, euro ta fi dala daraja, duk mun sani. Shi yasa ta zama base currency, ta zama ita ce a farko. Saboda na farko wanda ya fi daraja ne. Euro ta fi USD daraja, ta fi ta daraja. To shi yasa ta zama, ina nufin ta fi ta daraja, ina nufin value ɗinta ta fi ta tsada. To shi yasa ta zama base currency. Shi kuma quote currency USD, shi kuma shine a ƙasa da euro. Yawwa. To yanzu za mu gaba, shine when do you buy, when do you sell? Yaushe za ka siya, yaushe za ka siyar? Kamar yadda na faɗa a baya, na faɗa za ka yi buy, za ka siya ne idan ka san kasuwa za ta tashi. Za ka siyar idan kasuwa za ta faɗi. Za ka siya idan kasuwa za ta tashi, za ka yi buy. Idan za ta faɗi, za ka yi sell. Yauwa. Sannan our next topic, topic ɗinmu na gaba shine pip. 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 Menene pip? Wato amma ina so kowa ya fahimta. Ina so kowa ya mai da hankali a wannan topic ɗin. Pip. Wannan shine foundation. Wannan shine farko a forex, shine foundation na forex. Ma'ana duk wani abu da ake a forex sai da pip. Wanda bai fahimci pip ba, to ba zai zama good trader ba. Ba zai zama trader nagartacce ba. In dai baka fahimci wannan pip ɗin ba. To shi yasa nake so kowa ya mai da hankali ya fahimci pip da kyau. Saboda pip shine gini na farko a forex. Duk abin da za a yi a forex, misali riba ko faɗuwa, duk abin da za a lissafa a forex da pip ake lissafa shi. Duk abin da za a lissafa da pip, ko target ɗinka kana tunanin kana lissafa kasuwa daga nan za ta zo nan, da pip ake lissafi. Za ka lissafa da riba, duk wani abu da pip. To shi yasa nake so na ce ku mai da hankali. Saboda pip shine farko a forex, shine farko a forex. Kamar wanda suka yi biology sun sani, a cell ana cewa cell is the smallest unit of the body. Ko? Cell is the smallest unit of the body that makes up life. So also pip is just like the cell in forex. Pip kamar cell ne a forex. Tam, yauwa, za mu yi gaba. Yanzu pip, yanda ake lissafin pip, idan ka ɗauki USD CAD, idan ka ɗauke shi, ga price ɗinsa nan 1.3456, 1.3456. To yanda ake lissafin pip a wannan lambobin 1.3456, abinda za ka fara lissafawa lambobin su za ka fara kalla. Su za ka fara kalla. Sannan pip ana lissafa shi da nambar ƙarshe idan ka cire point. Yanzu a nan abin da aka fara 1.3456, to point ɗin nan za ka cire. Idan ka cire point, to kaga number da muke da shi muna da 3456. Wannan 3 ɗin ta sama ba mantawa ake, ba a lissafa, ba ruwanka da ita, ba a lissafi da ita, ba ruwanka da ita. Iya nambobin ƙasa da su ake lissafi. To 1.3456, to ta inda ake fara lissafi, ta 6 ɗinka za ka fara lissafi. Nan ita ce nambar ƙarshe idan ka cire point. Wayannan namba guda huɗun, four decimal numbers bayan point ɗin nan, da su za ka fara lissafi. Su ma ɗin ta number 6 na number ƙarshe, ta ita za ka fara lissafi. Yawwa, to wannan namba shidan, wannan nambar ƙarshe ɗin nan tana ɗauka daga 1 zuwa 10. Daga 1 zuwa 10. Yanzu misali idan kasuwa ta motsa da pip ɗaya, da pip ɗaya idan kasuwa ta motsa, to wannan goma, wannan shida na faɗa, namba shida nan, duk namba take wannan ta ɗauka daga 1 zuwa 10. Idan kasuwa ta motsa da pip ɗaya, wannan shida za ta koma bakwai, pip ɗaya kenan. Idan ta motsa da pip biyu, wannan shidan za ta koma takwas. Idan da pip uku ne, shidan za ta koma tara. Idan faɗuwa ma ta yi da pip ɗaya, Wannan shidan za ta koma biyar. Idan ta faɗi da pip 2, shida za ta koma huɗu. To wannan namba, duk namba take a wajen shidan nan, position ɗin shidan nan, tana ɗauka daga 1 zuwa 10. Ita kuma wannan biyar ɗin, gashi nan 3, 4, 5, 6, ita kuma 5 ɗin, wannan biyar ɗin, ita kuma tana ɗauka daga 10 zuwa 100. Daga 10 zuwa 100. Misali, idan biyar ɗin nan ta canza ta koma shida, idan biyar ta motsa ta koma shida, to kasuwa za mu iya cewa ta motsa da pip 10. Duk motsi yanda biyar nan, number biyar wajen duk number take position biyar ɗin nan, duk motsi ɗaya idan ta yi 10 ce. Duk motsi ɗaya idan ta yi 10 ce, tana ɗauka daga 10 zuwa 100. Idan biyar ɗin nan ta motsa ta koma shida, pip 10 kenan. Idan biyar ɗin nan ta motsa bakwai ta koma, to za ka ce pip 20. Idan takwas ta koma, za ka ce pip 30. Don haka idan faɗuwa ma ta yi, wannan biyar ɗin ta koma huɗu, za ka ce ta faɗi da pip 10. Idan ta koma uku, za ka ce ta faɗi da pip 20. To duk number take wajen position ɗin biyar ɗin nan tana ɗauka daga 10 zuwa 100. Daga 10 zuwa 100. Yawwa. Sai kuma namba ta huɗun nan, 3, 4, 5, 6, namba ta huɗun, 4 kenan. Namba ta huɗu ita kuma tana ɗauka daga 100 zuwa 1000. Daga 100 zuwa 1000. Idan duk namba da take a position na huɗun nan idan ta motsa sau ɗaya, 100 kenan. Misali, wannan huɗun idan ta koma biyar, kasuwa ta motsa da 100 pip. Idan ta koma shida, ta motsa da 200 pip. Idan ta koma bakwai, ta motsa da 300 pip. Don haka idan faɗuwa ma ta yi, huɗun ta koma uku, ta faɗi da 100 pip. Idan ta koma biyu, ta faɗi da 200 pip. Idan ta koma uku, idan ta koma ɗaya, ta faɗi da 300 pip. Yawwa. To sai mu gaba. Ita kuma wannan uku ita ce ta farko daga point sai ita 3 kenan ko? Ita kuma tana ɗauka daga 1000 zuwa 10,000. Daga 1000 zuwa 10,000. Yanzu kana market, idan wannan ukun ta canza ta koma huɗu, kasuwa ta tashi da 1000 pip. Idan ta koma biyar, ta tashi da 2000 pip. Idan ta koma shida, ta tashi da 3000 pip. Don haka ukun nan idan biyu ta koma, ta faɗi da 1000 pip. Idan ta koma ɗaya, ta faɗi da 2000 pip. Yawwa. Sai kuma wannan number bayan point ɗin nan, ita ce number ɗaya kenan ko? Tunda 1.3456, 1.3456. Ita kuma wannan number tana ɗauka daga 10 zuwa 100, daga 10,000 zuwa 100,000. Tana ɗauka daga 10,000 zuwa 100,000. Idan wannan ɗayan ta koma biyu, wannan ɗayan idan ta koma biyu, kasuwa ta tashi da 10,000 pip, da pip 10,000 kenan. Idan ta koma uku, kasuwa ta tashi da 20,000 pip. Idan ta koma huɗu, ta tashi da 30,000 pip. Yauwa, ina fatan kowa ya gane. Ina fatan kowa ya gane me ake nufi da pip. Wannan shine abin da ake nufi da pip a taƙaice. Duk wanda ya kula, ina sa ran kowa ya gane. Ba mu ƙara ba da wani misali. Yanzu misali ga AUD da CAD. Ga price ɗinsa nan. Ga farashinsa a yanzu shine 0.9042. 0.9042. To yanzu ka kalli numbers nan, idan kasuwa ta tashi, a ce kasuwa ta motsa da pip 4, pip 4, numbers ɗin nan ya za su koma? Na gaya muku ana fara lissafin pip da number ƙarshe. Da number ƙarshe ake lissafin pip, da number ƙarshe. To.
To me number ƙarshe a nan? Idan ka duba za ka ga number ƙarshe takwas ce number ƙarshe. To an ce kasuwa ta motsa, ta tashi da pip 4, ta tashi da pip 4. To kaga abin da za ka kalla a nan, abin da za ka kalla a nan shine na ce number ƙarshe tana ɗauka daga 1 zuwa 10, tana ɗauka daga 1 zuwa 10. To yanzu number nan idan ta koma tara, takwas ɗin nan idan ta koma tara, kasuwa ta tashi da pip 1 kenan. Idan ta koma tara, ta tashi da pip 1. In ta koma 10, ta tashi da pip 2, ta tashi da pip 2. To da tashi da pip 2 kuma na gaya muku iya 10 ce wannan number, daga 1 zuwa 10. To kun ga da pip 2 ta tashi. To yanzu idan kasuwa ta motsa a nan, ta koma ta zo 10 a nan, to number da za ta motsa, da za ta ƙara canzawa, number jikinta ce za ta ƙara motsawa, shine namba ukun nan kenan. Namba ukun nan za ta koma namba huɗu, saboda na gaya muku ai wannan number daga 1 zuwa 10 ne, pip ɗinta daga 1 zuwa 10 ne, daga 1 zuwa 10. To yanzu da ta kai 10, to wannan hudun kuma an ce pip 4. To kaga ta kai 10, pip 2 kenan muka samu, pip 2 muka samu, mun samu pip guda biyu. To don haka wannan ukun za ta canza ta koma huɗu. Da uku nan ta canza ta koma huɗu, uku ta canza ta koma huɗu, kun ga pip 2 kenan ko? Muna da pip 2, muna da pip 2. Uku ta canza ta koma huɗu, muna da pip guda biyu. To don haka muna neman pip 2, muna neman pip 2. To kun ga number ta zama, mun samu pip 2, number ta zama 0.9040. Muna da pip guda biyu kenan. Saboda in dai number ta kai 10, dukkan nambobin nan, idan number ta kai 10, to number gabanta ce za ta ƙaru. In dai ta kai, ba a wuce 10. In dai ta kai 10, number bayanta, amin, number bayanta ce za ta ƙaru. Yanzu misali kamar in ka ɗau wancan number tara ta gaba, 0.9038, to idan aka motsa wannan number tara ta ƙaru, ta ƙaru, tana ƙaruwa, tana kaiwa 10, to wannan 0 point, wannan 0 ɗin ita ce za ta koma ɗaya. Ita kuma number ta dawo sake, ta dawo sabon lissafi, ta dawo 0 kenan. Za ta dawo sabon lissafi. Ba a wuce 10 a lissafi na numbers. Na sani duk da yawa da yawa sun sani. To don haka wannan takwas ɗin da aka ce 0.9038, kasuwa ta motsa da pip guda huɗu. To don haka idan ka ce wannan takwas idan ka ƙara mata, ka sa pip 2, ya zama kenan 0.9040. Shine pip 2 kenan, pip guda biyu kenan, 0.9040. To don haka kana neman pip kuma da pip huɗu ta motsa. To don haka za ka ce 0.9042, 0.9042 shine pip guda huɗu, ta motsa da pip guda huɗu, 0.9042. Yawwa, shine inda pip guda shida ta motsa, za ka ce 0.9044. Yawwa, ina fatan kowa ya gane. Wannan shine ake nufi da pip. Ina so kowa ya nutsu ya gane, ya fahimce shi da kyau da kyau. Kowa ya fahimta, ya fahimta da kyau da kyau. Yawwa. Sannan duk ina son daga nan kowa, duk wanda bai da MT4 ko MT5, ya ɗauko ta. Ya ɗauko MT4 ko MT5 ya buɗe demo account, ma'ana free account, account ɗin da ake baka shi domin gwaji, domin ka gwada, domin ka dinga gwadawa. Za a baka kuɗi ne a ciki. Idan aka baka kuɗi a ciki, kawai su wannan kuɗin za ka dinga gwadawa. Za ka ga skills ɗinka, za ka dinga ganin me za ka dinga samu a kasuwa. To kowa ya ɗauko MT4, MT4 kuma sannan kowa ya rijista da broker. Za ka iya rijista da Deriv, Exness ko OctaFX. Zan ajiye link a ƙasan wannan bidiyo ɗin na broker. Zan ajiye link, kowa ya ɗauko. Sannan kuma yauwa, abin da nake so ku fahimta wajen yin rijista da broker, wajen stage na farko ka sa USD, dollar kenan. Ka sa USD. Sannan kuma wajen suna Ka tabbatar ka sa sunanka yanda yake a ID card ɗinka, misali international passport ko national ID card ko voters card, saboda za ka tura musu katinka wajen verification. Sannan address ɗinka, ka sa address ɗinka kamar yadda ka sa a banki, saboda za su tambayi bank statement ɗinka, saboda su tabbatar da address ɗinka, su tabbatar da address ɗinka. Sannan idan suna uku kake amfani da shi, kar ka sa suna biyu, ka sa wannan suna ukun saboda ka yi avoiding matsala wajen yin withdraw. Idan za ka cire kuɗi, za ka yi avoiding matsala, ba matsala ba ta faru ba insha Allah. Sannan shekarun haihuwarka ka sa su daidai yanda suke a ID card ɗinka saboda kiyaye matsala, ka sa su daidai. Yawwa, a nan za mu tsaya yanzu, sai mun haɗu a gaba.